الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci ne mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau ma Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan shiri namu na Hasken Musulunci, wanda malaminmu Malam Abdulwahab Abdullah yake gabatar mana da nasiha, sannan kuma ya amsa tambayoyin da kuke aiko mana da su ta wannan lamba kamar haka: 08036933334. Wannan kuma shine halka ta 27 a wannan shiri na Hasken Musulunci. Kafin malam ya amsa tambayoyin da kuka aiko mana da su, malam zai gabatar da nasiha kamar yadda yake al'adar wannan shiri na Hasken Musulunci. Na farko dai malam ne maka barka da zuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, sai a gabatar da nasiha kamar yadda aka saba.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yanwa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda nisantanmu da koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimta na magabata na ƙwarai, mun yi satuska wanda muke bayanin Ahlul Baiti da sahaba da kaunan da yake tsakaninsu da karaba da dangi da Allah ya hada su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da Allah yana son sa fiye da kowane mahaluki, Allah ya fifita shi kowane bani Adam. Allah ya sa ya ji alkalmin Lauhi Mafus, shi ya zabo masa iyalai managarta, wanda cikinsu ma akwai wanda aka nuna masa a mafarki, alhali an rubaita yajin harir, mala'iku su riƙe su tashi manzala, su nuna manzala mafarki a ce yayi fuskanta. Manzala ya gan fuskansa ce to wannan iyalinka ne. Kowa ya san tabbas mutum mai hankali, mutum mai ilimi, masanin Kur'ani da hadisi, ya sai mafarkin annabawa wahayi ne. Ahlul-Bait da sahaba abu biyu na haɗe. Farko mahabba, akwai ƙauna a tsakaninsu, da karaba da zumunci. Saboda an nisanci koyarwa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bar duniya, Abubakar ya bar duniya, Umar ya bar duniya, Usman an kashe shi, fitina ya taso, Sayyidina Ali ya zo aka yi ficincinu. Shewensu suka shaƙi waɗannan ficincinu suka mai da shi ajini kamar shi ne farko fitinan, shi ne farkon ajini. Shi suka fita da sauran al'umma wanda suke tare da manzan Allah, sahabai na nagarta, suka kafirta su da fakewa akan waɗannan ficincinu. Mu karanta irin kaunan da Sayyidina Ali ike son magabatansa Abubakar da Umar da Usman. Sayyidina Umar ina da Sayyidina Ali ina da yaya kamar haka. Mutum da ya soka shi sa yake sa ‘ya'yansa sunan ka. Mutum yana kaunanka, shi sa ya fi yaro, shi nada yaron sunan abokinsa ko mai kaunansa. Duba Sayyidina Ali, ban da wannan kaunan kuma Allah ya hada jininsu. Sayyidina Ali ina yaro ana kira Abbas. Wannan ya sa ne a cikin dangi akwai faffansa da ya imani ga Allah, ina tare da manzala sallallahu alaihi wasallam, shi ya sa sunan faffansa sunansa Abbas, shi ya sa a cikin yayansa.
To shi yasa Sayyidina Umar, tun da Sayyidina Ali ina son Umar da yawa, shi yasa Sayyidina Umar sunan guda biyu, akwai Umar Akbar, akwai Umar Asgar. Sayyidina Ali a cikin sahabbai banda Abubakar ba wanda Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ke son sa kamar Umar. Ranan da aka sa shi a makara, an sa shi na Umar a makara, za a daga shi a kai shi ɗakin da na Aishatu, wajen da shugaban talikai ke kwance, wajen da Abubakar ke kwance, za a daga makaran a tafi. Abdullahi Ibn Umar ya ce, na gan wani ya dafa ni a nan, awaye na zuba mu shi, na waiwaye na gan Ali ne. Ya ce, Umar, ka rabota, ina mana yi irin abin da ka yi. Duba ‘ya'yansa, ya sa Umar Akbar, Umar Akbar, haka ya sa Umar, ina da Umar Asgar, duk kaunan da yake ma sai na Umar. Shi yasa ‘ya'yan masansa, shi yasa suna matansa Fatima bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunde na Fatima tana raye, shi na Umar bai kara mata aure ba, shi na Ali bai kara mata aure ba, bai mata kishiya ba. Bayan ta bar duniya, ya sa sunan ‘ya'yan da ya haifa na mata, shi ya sa Fatimatu, da kaunan da yake mana na Fatima. Shi ya sa Abubakar, sai na Ali ya sa ‘ya'yansa Abubakar, ka mutu da bakin ciki. Sai na Ali bin Abi Talib shi ya sa Abubakar Siddiq a cikin ‘ya'yansa. Usman kuma ya sa Usman sau biyu, akwai Usman Akbar, ya sa Usman, Usman Akbar. Jama'a ku yi karatu. Sai na Ali shi ke sa Umar sau biyu, Usman sau biyu, ya sa Usman Akbar. Shi ya sa daga cikin ‘ya'yansa na mata ya sa Ramla. Ita Ramla bayan ta zama bazaura ta auri Marwan ibn Hakam, ko da akwai lagingimu a tsakaninsu, amma Sayyidina Umar ya Sayyidina Ali ya aura ma Hakam ibn Hakam, ya Marwan ibn Hakam. Bayan Marwan ibn Hakam ya mutu, she gidan Sayyidina Umar suka aure shi Asim Ibn Umar ibn Khattab. Asim Ibn Umar ibn Khattab. Ramla ta sake ta koma gidan Umar bin Khattab. Ummu Kulsum ita ce jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda jika na Hadijatu, wanda mala'ika Jibrilu ya zo ya ce da manzo Allah cewa ga Hadijatu tana kawo abinci, ga ya mata Allah yana mata salama. Jikanta Ummu Kulsum wanda na Fatima ta aura, ta zawaja Umar bin Khattab. Shi na Umar shi aure Ummu Kulsum, suka haife ‘ya'ya guda biyu. Dan Sayyidina Umar, dan Umar bin Khattab ana kira Asim, ya aura ‘yar Sayyidina Ali, Ramla. Sayyidina Umar kuma ya aura Ummu Kulsum, ma'ana ‘ya'yan Sayyidina Ali sun aure gidan Umar kamar haka. Sayyidina Umar da kansa ya aure Ummu Kulsum. Dan Sayyidina Umar wanda ake kira Asim Ibn Umar ibn Khattab ya aura Ramla. Gidan Sayyidina Ali baki ɗaya ya cika gidan Umar. Akwai Ummi Hassan, ita kuma ta aure Abdullahi ibn Zubair ibn Awam. Akwai Muhammad ibn Hanafiya, shi kuma da ya haife ‘ya'ya, shi ya sake sa Umar. Wannan su ne rayuwar sahabai. Rana ɗaya baka da ajisi ko na kariya ko ajisi na da'ifi ko Sayyidina Ali ya kafirta Abubakar ko ya kafirta Umar ko ya kafirta Usman.
Ana laka haza, ina kake da wani dalili da bakakin kaya da nadi na karya kake kafirta waɗannan sahaban? To ga gidan Umar a cike ke da iyalan Sayyidina Ali, ga gidan Sayyidina Bakar a cike ke, ga ‘ya'yan jikokin Sayyidina Ali, sunansu sunan sahabai ne wanda manzo Allah yake son su, shine Bakar da Umar. Jama'a, kar wannan zanga-zanga da bakakin kayan idame ku, suna da siffa guda biyu: ba sa karatu, ga jahilci, ga karyan tsiya, kuma ga kin bayan Allah. Shagube suke ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi sai na Ali da kuke takama kuna son sa, idoki jika na Hadijatu wanda kowa san tabbas a yanke yar ajanna ne, a doki na Fatimatu wanda na Fatimatu tana tafiya in baya ne shi ka ce manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma yar ajanna ne, bar shugabannin aljanna ne. Sayyidina Ali ina na da rai, wahayi ya sauka, an ce Ali ina son Allah, Allah yana son Ali, manzon Allah yana son Ali, Ali na son manzon Allah, dan aljanna ne. She doki yarsa da ya aura ya haifa, jika shugaban talikai Ummu Kulsum, ya aura Mali ya Umar. Karyanku ya fi ranar bayana, munan fahimtanku ya fi wata bayana. Ku mutu da bakin ciki. Waɗannan Allah ya haɗa su da ƙauna da soyayya kuma da karaba da dangi. Ku yi tuba jama'a don a samu zaman lafiya rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya tunatar da mu gabobi masu yawa, ya nuna mana darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam, ya nuna mana girman matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya bayyana mana dangantakar da take tsakanin Ahlul Baiti da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ta yanda Sayyidina Umar ya auri ya wajen Sayyidina Ali kuma jika gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Ummu Kulsum. Sannan kuma Sayyidina Ali sai da ya sa sunan Sayyidina Umar har sau biyu a cikin 'ya'yansa, Umar al-Akbar da Umar al-Asghar. Sannan ya nuna mana cewa Sayyidina Ali ya sa sunan a cikin 'ya'yansa, ya sa sunan Sayyidina Abubakar, ya sa kuma sunan Sayyidina Usman. Sannan kuma Mala ya ƙara nuna mana cewa akwai 'yar gidan Sayyidina Ali wanda ɗan gidan Sayyidina Umar Asim ya aure ta. Sannan bayan haka kuma Malam ya nuna mana ɗan Sayyidina Ali Muhammad ibn al-Hanafiya shi ma ya ƙara sa sunan Sayyidina Umar. Sannan malam ya ambaci sunayen sauran sunaye na 'ya'yan Sayyidina Ali. Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya, kuma Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya raba mu da guba ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin zarafin su da kuma keta mutuncin su, domin da su da Ahlul Baiti gaba ɗaya tare suke kamar yadda malam ya bayyana mana. Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, tambayar mu ta farko a yau tana cewa, Allah ya ƙara malam lafiya, shin kwana nawa ne matafiyi zai daina yin sallar ƙasaru? Daga Muhammad Maitama Ɗangora.
Shi Ɗangora, akwai sabanin malamai, amma rajin kawai duk wurin da ka je kai kaɗai ne. In ka je an kira sallah ba kowa, to ka shiga kai sallah da jama'a, ko a cikin tafiya kake. In kai kaɗai ne ka je wajen kira sallah ka je, amma kai kaɗai kana cikin tafiya kai ƙasar, to duk garin da ka je ka yanke za ka zauna fiye da kwana 4, rajin kawai ka fara cika ba sunanka mukim ba sunanka musafir ba.
Da kwana 4.
Ya wuce kwana 4. Amma duk sabanin malamai, amma duk wurin da baka da ranan kwanakin da ka yanke tafiya kake ta yi, to wannan kowai ka wata 6 ne sunanka musafir, ka ta ƙasar. Irin waɗannan ne wasu 'yan zafi suke ɗauka sahabai da suka je yaki ƙasashen Rasha, ka ga mutum ya wata 6 ina kasaru, ba wuri da suke zama ba. Intikal ne, yau a tashi daga nan, yau wannan tafiyan sunanka musafir, amma ka samu wani wuri ka zauna, to sunanka mukim, shi ka cika sallah. Inda ya wuce kwana 4 ne, to za a cika sallah. Wannan shine rajin kawai da sabanin malamai. Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, tambayar mu ta gaba tana cewa, malam, ina tuka mota sai wani ya zo zai hau motar.
Ba tare da na sani ba sai ya faɗi ya mutu. Shin zan yi azumin nafila ne ko a'a?
Shi sa muke so mu samu hakkin hukuncin cici.
Na'am.
Saboda waɗannan hadisan sababbin abu ne.
Na'am. Na'am.
Amma duk yadda aka yi aka dawo, motan ya kaɗa mutum, inda mutum ne ya sababa kawo wannan motan, an fi so yi kafara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin shi ya sababa wannan motan, shi ya kawo shi har ya hau a kai. Shi direban shi ya kawo mota har wannan ya hau.
Na'am.
Amma tun da bai sani ba, shi ne sababi dai kawo mota a wurin.
Na'am.
Amma bai sani ba, shi sa ba za a kama shi ya yi abin da ba za a sai masa hadi ba, ba zai biya wani kafara ba.
Na'am.
Amma zai kafara don rai da ya sababinsa ya mutu.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Amma ba laifi a kansa, ba shi da wani laifi.
Na'am.
Zai kafara ne, wannan kafara neman gafara wurin Allah ne.
Kuma ba zai biya diya ba.
Ba zai biya jiya ba.
Na'am.
Ba shi ya sababa ba, ba jiya ba kuma wani abu.
Na'am.
Wannan kafaran zai yi ne don neman gafara wurin Allah.
Na'am.
Ba wanda zai ce biya jiya.
Na'am. To malam, naji ya ce azumin nafila, shi wannan azumin nafila ne malam koko wajibi ne?
Fadansa ne wannan.
Na'am. Ba nafila ake kira shi ba.
Ba azumin nafila ba.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar mu ta gaba take cewa, malam, shin ya halatta mace budurwa wacce bata yi aure ba ta fesa turare a jikinta ta fita waje har wasu suna jin ƙanshi? Daga Hauwa Hassan.
Hawa Hassan, bai kamata mace ta sa turaren da tana fita ana jinta. Wani zai rikice. Amma ba a ce mace kuma ta fita tana ɗoyi a gaban jama'a ba.
Na'am.
Akwai turaren mata wanda ta yi wanka ta shafe wanda ba za a ji kan ba.
Na'am.
Turaren da ke tadda hankali shari'a ya hana.
Na'am.
Saboda alama ce wanda ke tadda hankali mutane a ceci.
Na'am.
Ta zama kamar siffan karuwanci ne. To amma ta kuma ta sarkake jikinta ta sa turare na mata wanda kanshi baya fita, ba laifi a kai.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba ta fito daga Muhammad Kabir daga Kaduna. Yake cewa assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, shin ziyartar makabarta ko kaburburan magabata yana da matsala? Kuma idan an je ziyarar me ya kamata a yi bayan an yi musu addu'a?
Ziyara sunna ce.
Na'am.
Bal umarni ne ma.
Na'am.
Sunna ce kuma da izina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu je ziyara mu nemo izina. Shi ziyara ban da mutanen kirki ma ka je ka masa ziyara.
Na'am.
Ko kabarin arnana ana so ka je ziyara, ba shi ka masa addu'a ba, don ka tuna lahira.
Na'am. To.
Shi ziyara makabarta kashe biyu ne.
Na'am.
Je ka ka masa addu'a da akwai yayi.
Na'am.
Addu'a ba ce ka ce ka durkusa ka yi ayata kursi ba wanda ya saka.
Na'am. Na'am.
Ka yi addu'an da manzo Allah ya koya ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum ya daru qaumin mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiquna. Salamu alaikum, na maku salama mutanen gida makabarta. Insha Allah mu ma muna bayan ku muna zuwa, alamar filin wa rahamu, Allah ka yafe masu. Wannan ruwaya Muslim ne. Ana so mutum zai wuce ya ce assalamu alaikum ya daru qaumin mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiquna.
Ko da ba zai shiga ba.
Ba an shiga ma abin da ake so kenan.
To.
Kana wucewa ko ka shiga.
Na'am.
Ba wanda ya ce ka je ka durkusa ka dafa kabarin kana karanta ayatul kursi.
Na'am.
Imam Maliku namu na gida ya ce ba karanta Kur'ani a wajen makabarta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don me zan bi fikinsa da fahimtarsa mu kibinsa hukumce hukumce. Wannan shine addu'an da aka koya mana kenan.
Na'am.
Ba ce ka je ka durkusa girim ka taya ayata kursi salatu annabi, ba wurinsa ba ne. Salatu annabi yana da kyau amma ba wurinsa ba ne.
Na'am.
Na fata an gane.
Na'am malam.
To zuwa wajen makabarta na musulmi zaka iya wannan.
Na'am.
Ka masa addu'a ka tuna lahira, kuma kai maka tuna lahira. Amma makabartan kabarin kana wurin da arna ne, ka je ka duba kabarin don ka tuna kai maza ka mutu, kuma ka kalle su, su suna cikin jahannam, an laihace ka kai musulmi.
Na'am.
Shi ka ba su bishara da wuta cewa ku jira abin da Allah ya yi.
Na'am.
To kabari haka yake.
Na'am.
Na musulmi ka masa addu'a, na kabarin arna kuma ka je ka tuna lahira, kuma shi ba su bishara ce abin da Allah ya maka alkawari shi za ku samu.
Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin. Malam, dangane da ziyarar nan, ina da wasu tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko malam, za ga akwai waɗanda suka keɓe ranar Juma'a. Duk bayan Juma'a in suka tashi sai su tafi makabarta haka a ɗan tawaga haka. Shin wannan shi ma yana da asali ne?
A'a, inda lokaci ne da suka samu lokaci ba laifi.
A keɓe Juma'a? Na'am.
Amma su mai da shi wannan lokacin za a yi ba sa mana ba.
Na'am.
Kuma ba za a hana su mata su je wannan ranar ba.
Na'am.
Tunda ba kai da masu lokaci ba, kuma ba da ka hana su da sun je wani lokaci.
Na'am. Na'am.
Shi ka a mai da shi ci ka ajini ke ba.
Na'am. Sai na biyu malam, dangane da ziyarar nan malam, za ga wasu in za su ɗan tafi malam, kaman sai ka ga sai shekara shekara za a haɗu maza da mata ɗan yi cincirindo haka. To shi ma wannan za a iya yi malam koko shi wannan?
Ai wannan ka san da mata suniya ne, ka dan rage ne.
Na'am. Na'am.
Ai wannan ba ziyara ba ne, wannan biki ne da wanda kuma shi da alaka cika addini.
Na'am. To. Na'am.
Abubuwan da ake a can ma ai ba za a iya hada shi da shari'a ba.
Na'am.
Ba da yawan nan ba ne, kowa san gaskiya, kowa san me ake nufi.
Na'am. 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 To sai kuma malam tambaya ta uku. Shin wajen wannan ziyarar malam, shin mata ma za su iya zuwa? Su isu?
Akwai sabanin malamai ne.
Na'am.
A ji suna na Aisha ta ƙarshe.
Na'am.
Kar ka hada wannan ziyarar da muke magana, ziyarar duk hayaniyan ba wannan ba ne.
Na fahimta. Na fahimta malam.
Ziyara shin ita mace za ta zuwa ziyara?
Na'am.
Rajin kaulin ka lura.
Na'am.
Sauran ɗan kaɗan kirisman zan zai bi duniya sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sheji bakiya. Lokaci na daki na Aisha to.
Na'am.
To baya sai tashi na Aisha sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu anhu. Na'am.
She ya kofan sannu she doki takalminsa she tafi. Ita na Aisha idon ta biyu. Tana saman wani daki aka shiga ba ɗakin ta ba.
Na'am.
Irin abin matan ya motsa.
Mm.
Shi da ya ta fita ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar bakiya.
Mm.
Shi ta bi shi. Kuma tana sa bakin kaya, manzo Allah yana kallon ta, farin wata ne. Shi ga ta ga manzo Allah yana tsaye na addu'a. Da ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam juyo ina zuwa tana gudu. Shi ta zo ta kwanta kamar ba ta fita ba.
Mm.
Manzo Allah yana shiga numfashin ya nuna cewa gudu ta yi. Shi ce shetanin ki ya ko ya madaki. Shi ta koro abin da ya sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana abin da ya je yi.
Mm. Na'am.
Shi ce to ya Rasulullah na Aisha kina ji su musulmi ke.
Na'am.
Ko ya mana addu'an da mun je makabarta wani addu'a za mu shi manzo Allah ya koya mata wannan addu'a.
Na'am.
Saboda mace da za ta je ziyara don ta samu izina ta karanta wani ba wanda ya hana ta.
Na'am.
La'anan taziri ne wanda suke zuwa suke birgima suke shafe-shafe wannan hana.
Na'am. Na'am.
Amma wannan hadisi musulmi ba yanda za mu yi da shi.
Na'am.
Karshe rayuwar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna nasha wannan abu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai dai ya hana za'iratu kubur, masu yawan zuwa makabarta da yin abubuwa na shirka da birgima da wani wannan hukunci ina nan.
Na'am. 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 Na'am.
Duk wanda za ta ce ta yi birgima ta shafe-shafe ta yi waɗannan, wannan hukunci na nan.
Na'am.
Amma fi sabilillah hadisi musulmi bayan da za mu yi da shi.
Na'am.
Bayan da mace za ta je ziyara ce a hana ta, na ta je ta bi doka makabarta.
Na'am. Na'am. Malam, duba da wannan hadisi da ka kawo, wanda a ciki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fita wannan ziyara ne zuwa makabarta da daddare. To malam, kasancewar yanzu cikin al'umma ga yanayin da ake ciki, shin malam gwamnatoci za su iya hana irin fita ziyara ta makabarta da daddare saboda abin da yake faruwa?
Yayin da gwamnonin sun zama gwamnoni da gaske na musulunci, amma ba zama ba lokacin siyasa ne.
Na'am. Na'am.
Su ba da kuɗi ma za a je a yi.
Na'am.
Siyasa abin kirki mana.
Na'am.
Ba kwanan nan yanzu za a yi da 'yan majalisar mu ne za a yi hukunci a ba 'yanci mata. Su ba musulmi ba ne. In su ana sa yi hukunci a ba mace ta kai shekara 16 8 da abin da ta gani dama.
Mm. Na'am.
John wani John majalisar dinkin duniya masu fusara a tsaye an haɗu a can. Wanda duk abin da za a yi majalisar dinkin duniya maslahan su ne, ba maslahan mu ko Asiya ko musulmi ba.
Mm.
Za a ba mace yanci, ga 'ya'yanmu ana neman wanda za a aura. To shi a je kuma a ce mace a ba ta yanci don ta raba auren su a gunsu.
Garkuwa. Mm.
Mace in ta yi cika a waje ganin damanta ne. Shi yasa suke raba kwandon. Wani abu ana kira kwandon ni ba san ko me ba. Shi ake raba jami'o'i in sun rena ku sha raba ba yara cewa kar ku sadu da mace da wannan. Ba su ce zinan haram ba ne.
Mm.
Wannan don ku kare lafiyanku ne. Mutane su wannan tunanin ba su ce kara yi ba.
Mm.
Zinan halal ne.
Mm.
‘Ya'yan sun ta balanga za ta iya bin saurayi ta je. Wannan tabi'an wannan dabbanci shi ake so a koya mana wanda Allah ya ce da mu wala takrabu zina. Kar ku kusance zina barantana a yi shi.
Mm.
Fanki huma tabalakum mina nisa, ku aure ga dokoki da zaman lafiya, ku aure na da soyayya da rahama da jin kai, ku kula da matan Askinu honnan min haisu sakantum min ujidukum. Ku ba su wuri maskuni, ku ciyar da su, ku tufatar da su, ku kula da su, ku mutunta iyayenku, ku kyautata ma mace. In kun karkata, kun yi zalunci shanin mata, tashin kiyama za a tashe ka a karkace ka shiga wuta. Mutum da uwanta bai kyautata man mahaifiyansa ba zai shiga wuta. Wannan shine rayuwa. Yanzu ana so kawai zama duk abin da ganin ka je ka san Turai sun mace ta balaga tana gidansu ne. To bi'ansu da nan ba ɗaya ba ne, amma na sa faranta mana. Akwai tanakudi, akwai tika da warwara wanda suke kafa dokansu cewa wai kowai abin da jinin da gina ma kariya suke ba democracy ba, faranta mana ake so a yi mu bi su.
Faranta ko bakanta mana?
Su bakanta mana, su faranta mana, su wajibta mana mu bi su. Diyan da aka yi kasan na mun fi arna yawa.
Sosai.
Don me suke so su faranta mana mu bi su? Don muna kasa ɗaya. A ƙirga 'yan majalisan nan su waye suke da yawa? Amma wasu 'yan majalisan da ujudinsu da adamunsu sawa, suna can ko ba sa can daidai, ba sa wakita a jininsu.
Suna bacci ma ke tattauna wasu.
Waɗannan ba abin da za mu ce da su, in sun saba ma Allah, Allah yana jiran su. Kafin su an yi wasu sun wuce, kafin su an samu mazaje sun wuce. Dan albashi ne da mota da dan lafiyan da yake da shi zai zo ya rasa, isa yana fama da hawan jini da cutan sukar da haya fansho wanda ake bashi, ya zo ya mutu. A jinin da ya rena shi za a je a saya masa kabbara huɗu. Nan su jira wannan, su san kuma yana jiran su.
Na. Malam, tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum. Malam, tambaya ta a nan ita ce, malam, mutumin da yake makaho kuma sai ya bige dabba, to wannan bige ta malam sai ta samu rauni, to sai ya biya?
Ban gane magana ma ba ma.
Makaho ne wai malam sai ya bige dabba.
Makawa zai buge dabba kamar me? Wasan yaran duniya.
Ina zaton ko gurin tafiya suke nufi ko menene.
Ina tuka mota ne?
A'a.
To makawo da lafiyan sai buge dabba?
Haka dai suka.